Assalamu alaikum warahmatullah. Barkan ku da safiya, da fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. Duba la'akari da na yi bidiyo akan gyaran kwamfuta, idan kwamfutar ka samu matsala, me ya kamata ka fara yi mata? A kullum ma dai a yau akwai wata matsala da aka kawo min, wata Acer ce, idan ka jona mata caja za ka ga kwamfutar nan ba ta shiga wuta cikinta, kuma ba an rasa ya za a yi da ita. To idan har kana so koyi kwamfuta engineering cikin sauƙi, inda mu dai a Najeriya ba mu da kamfanin da za mu je wanda yake yayi sama ma da zai je ya ƙirƙirar mana ainihin chips ko kuma diode ko resistor ko wani IC da zai ƙirƙira mu je mu siya direct. In kuma har ka ce za ka yi irin wannan, to sai dai kai me ka siyo sa online. To a yau in dai kana bi na a cikin wannan bidiyon, insha Allahu ni zan koya maka ya za a yi ka dinga ainihin yin construction. In na ce maka construction, ka haɗa wani abu da zai baka wani abu kuma kai a karan kanka abin zai burge ka. Insha Allahu dai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, zan koya maka ya za ka gyara Acer kwamfuta. Ka biyo ni kamar haka. Ok, kamar yadda na yi maka bayani cewa wannan kwamfuta da kake gani Acer, irin ainihin new model Acer da ka sani dai ake amfani da su, irin masu amfani da 15.6 screen. So wannan Acer ba, ko da an yi mata plugging charger, charger nan akwai wuta 19 voltage, idan ka sa mata ya kamata ta yi power, ba ta yin power. An riga da an sa batiri, ko da ka sa batiri ka kunna ta, ba za ta kunna ba. Sakamakon me? Akwai matsalar ta faru a ciki, akwai cifa-cifan da ba sa ainihin shigar da wuta yadda ya kamata. Wato su wannan harkar na'urar da kake gani suna shigar da wuta ne, idan suka shigar da su a yadda current ɗin ya bada, to a lokacin za ka ga samu yadda za ta yi kwamfuta ta fara aiki. To idan har aka samu wani miskila ko na IC ko kuma paralyze da wani IC haka ya kai wuta wani gurin, wani gun bai kai ta ba, za ka ga an samu irin wannan matsala. To insha Allahu dai ka bi ni a cikin wannan bidiyon, kamar yadda nake nuna maka da mita, zan gwada wannan caja. In dai ka biyo ni a cikin wannan bidiyon, insha Allahu zan koya maka za ka kai tracing wannan problem, kuma sannan kai ainihin construction ba tare da ka sa IC ba. Bari ka gani. Ka ga abin mamaki dai, cajan nan gashi ina da me 19 voltage. Idan ka duba da kyau za ka ga ina da cajan nan akwai 19 voltage a ciki, 19.4 voltage na wuta. Kaga current na wuta ya riga da ya zo. To bari in koma in yi plugging ɗin wannan wuta caja a wannan kwamfuta ka gani. Ko da an yi plugging ɗinta ba za ta ɗauka ba. Ka gani? Inda na saka hannuna ya kamata a ga red light, ma'ana wajen wuta da ainihin ya riga da wuta ya shige ta. To abin da ya kamata ka yi, ka bi ni a cikin wannan ainihin bidiyo ka ga ya zan yi in gyara wannan motherboard. Kuma insha Allahu za mu samu nasara, za mu samu sa'a insha Allahu. So abin da za mu yi yanzu, za mu zo mu yi loosening ɗin kwamfuta, ma'ana za mu kwance ta, za mu sa ta ta yi sauri wajen kwancewa. Ok, mun koma normal video, ba ma sa ya sauri. Abin da zan yi a nan, bari in ciccire komai, in loosening motherboard. Ma'ana in ciro motherboard ɗin daga ciki. Kaga wannan shi ake kira da power clip. So zan ciccire irin su SIM battery da network card da dai sauran clips da suke jiki. Sai ka bi a hankali, ka bi process ɗin da nake, ka dinga yin a hankali, saboda kwamfuta idan ka yi ba daidai ba wani zubin kakan iya samun matsala. Wannan fanka clip ne. So abin da nake, ina ƙoƙarin in ciro motherboard ne. Na cire CD-ROM, na ciro charging port. Zan samu in ɗauki charger da mita. Na ɗauki charger da mita, sai in fara gwada in gani ko da zan iya tracing ɗin problem ɗina a nan ba tare da na sha wahala ba. Lallai kasance ka iya aiki da mita. Za mu yi muku bidiyo ya ake ana amfani da mita, saboda multimeter da kuke ganin ta ita mita tana da muhimmanci a wannan aiki. Matuƙar baka iya mita ba, aikin za ta dinga baka matsala. Abin da za ka fara yi, ka bi process ɗin da nake bi, ka fara tabbatar da cewa cajar ka tana da wuta. Zan gwada wannan caja yanzu. Ka gani 19.4 voltage. Bari in duba maka da kyau, bari in ma zoom.
To, bari in gwada ka gani. 19.4 voltage. Ka tabbatar da cewa ka gwada cajar ka kafin ka fara aiki. Saboda sau tari idan cajar ka ta shaking ko kuma ka samu matsala daga cajar ka, za ka zo ka ta tracing ɗin problem ba tare da ka same ta ba. To, abin da nake so da kai ba, ka bi wannan process da zan bi. Insha Allahu in dai ka bi wannan process, za ka yi ainihin tracing ɗin problem. Bayan ka tracing ɗin problem naka, za ka zo kuma ka yi ainihin construction ba ma tare da ka canja IC ba. Dan sau tari za ka ga ana gyara sai an to ana so a karan kanka idan kai injiniya ne, ka dinga ƙirƙiro wani technology. Ka gani na saka wannan earth ɗin, wannan baƙar ka ga na saka ta a jikin panel ɗin, to kai ma ka sa. Za ka zo dai ƙafar batiri, ma'ana ka fara reading ɗin ƙafar batiri, ya akwai tana kawo wuta, ka ga me ya kamata ya ba 3, amma mun samu 2 point, babu matsala. Ka gani nan ya bamu 3 point, nan kuma ya bamu 2 point. Ya kamata mu samu 3 point, amma dan mun samu 2 ba wani abu ne ba. Ka ga nan kuma ma 0 0, ka ga nan ma 0 0 yake. Ƙahon batira nake gwada, ma'ana inda ƙafar batiri take nan nake gwada. Na saka a baƙar a gefe, nan kuma na saka wannan. Ka gani, ka duba ka gani, ka ga 0.0. Wato ainihin kenan a ɓangaren nan wanda ake supply ɗin wuta. Wato wannan IC ka ga nan 3 point. Ka gani, kamar yadda nake gaya muku ne, idan har irin wannan matsala ta samu, in dai haka kwanci kwamfuta ba ga wani diodes ko wani resistor ya mutu ba, to an samu mushkila, ko an samu matsala daga wani fuse ya riga da ya yi disconnecting ɗin wuta, ko kuma a samu matsala daga power tana ba da half current. In tana ba da half current, ma'ana tana ba da rabi rabi, tana da wuta rabi ba ta da wuta. To da akwai yadda za ka yi ka ainihin tsallakar da wutar, ma'ana kai construction wannan gefen da bai samu wuta bai samu wuta, kuma kai kuma ka samu ka gama aikin ka ba tare da ka canja komai a cikin kwamfutar ba. Ka yi amfani da ilimin ka ne a matsayin ka na injiniya, kai ma ka fito da naka technology ɗin ka ƙara musu a ciki. Dan yanzu za mu ƙara musu wani aikin ne a nan. Tunda ai mun samu wannan board ɗin, wuta na shigarsa, amma kuma wani gurin wuta ba ta shigarsa. Kenan akwai wani abin da ya yi seizing, ko kuma in ce muku akwai wani diodes da ya riga da ya mutu, amma kuma a cikin irin cifa-cifan suna da yawa, za ta iya baka wahala. To abin da ya kamata ka fara, daidai inda ƙafar batir take nan ya kamata ka fara zuwa ka ainihin sa ƙafar a earth ɗin da nake sakawa nan a gefen. Bari zan gwada maka yanzu ka ga abin da nake nufi. Ka sa ido da kyau ka kalli abin da zan yanzu. Na riga na sa caja, na tabbatar da caja na yana da wuta 19 voltage. So ita kuma wannan mita ta, na tabbatar da na kunna ta, tana aiki ba at random ba, tana aiki lafiya lau. So abin da zan yi ba, ka sa ƙafa, kaga wannan ƙafar da zan sa baƙa, ka ganta, wannan gurujin da gani suna da amfani. In ka saka ana shi ne a cikin ka. To a nan gurin ba sai ka zo ka yan gwaje-gwajen ka, ma'ana zan yi maka zooming kuma zan nuna maka abin da nake gwaggwada. Ga ƙafar batir nan, ka ganta ta farko. Sorry, na ma rufe mita, ya kamata in buɗe maka mita ga abin da nake. Bari in juya in buɗe maka mita. Ka sa idon ka akan wannan mita ka gani. So zan ƙafa batir nake gwada, na samu 3 point, nan na samu mai 0 point. So gaskiya kamar yadda na gaya maka akwai matsala, ya kamata duka wannan ƙafar batirin na samu 3 point. Ka ga nan 0 point. Kalli dai mita ta da kyau, ƙafar batir nake gwada. Bari in gwada ƙafar charging point, ma'ana in gwada inda charging point ne yake yanzu tukunna. Idan inda charging point ne yake ya kamata in gwada. Ka gani farko na sa na samu 19 volt, ƙafar inda wuta charging point ne ya shiga kenan. Na tabbatar da 19 volt wuta tana nan lafiya talau. Sai na zo ƙafar batiri, to in ji tana supplying ko ba ta supplying. Sai na samu ne farkon ƙafar tana da mai 19 volt, tana da 3.0. Dama baya wuce 3 point. Kaga nan ma na samu 3 point. To kuma nan kuma na gwada sai in samu me? Sai in samu 0. To kenan a wannan gurin akwai inda yake supply ɗin wuta at random, ma'ana akwai inda ya riga da ya yi paralyze, baya shiga da wuta. Kamar yadda nuna maka da mita ta nan gurin, kaga dai ai ga wuta ta shiga wannan 19 volt. To ya kamata in zo nan gurin samu 3 3 volt nan, kaga na samu 3 volt. To za ka ga secondly idan na je, kaga nan ma na samu 3 volt. To akwai wannan da za ka ga wannan 0 ba ne. To kaga kenan a cikin wannan kafa batirin ba ta da akwai inda ba sa samun wuta, akwai inda aka samu paralyze. Abin da ya kamata in yi ba, za ka bi process zan bi, ka duba abin da ke za ka lissafa nan gurin akwai wasu ƙahon batir, za ka irga su. So kaga daga nan gurin baran ka gani. Da za mu samu mai wadda take da 19 volt, mu haɗa ta da wadda ba ta da 19 volt, a wadda take da 3 volt kafa kenan, sai mu ɗauke ta ta kusa da ita wadda ta ba ta da 3 volt, mu haɗe ta. To wutar za ta ɗauka daga nan gurin, mun yi connection, ma'ana mun yi me, mun dangwale wutar, ko kuma in ce maka mun yi construction daga wutar. Ka gani a nan hannu nan na taɓa, ka gani, ka kalli wannan hannu nan, za ka ga danja. Wonderful things. Ka gani, ka ga ta kama. To bari nuna maka inda nake haɗiya, bari zan nuna maka inda nake haɗiya take kawowa. Ka ga nan da yake ta kawo ko? To a cikin wannan motherboard ɗin akwai inda na ƙidiri kafa batirin, ma'ana inda ka gwada kafa batirin ka akwai inda take da wuta, akwai inda ba ta da wuta. Sai ka ɗauko inda yake da wutar, sai ka haɗa shi da inda bai da wuta, ma'ana kaga kenan ka yi supply ɗin wutar ta nan. Bari ka gani, Sa hannun ka ga duba inda nake haɗa, ka gani? Ka gani, ga can na saka fika, ka gani hannun ga ta kawo, ina cire hannuna kuma za ka ta ɗauki. To wannan aikin ba wata wahala zai baka ba, kawai ka bi process ɗin da zan bi. Zan je in yi soldering ɗin ƙafar da take da wuta da ƙafar da bata da wuta. Daga nan ƙafar da take wuta za ta ɗauki wuta ta ba wa mai shauran duka inda ya paralyze. Tunda ai muna cikin me? Muna cikin power abun nan ne, muna cikin 33 voltage. Ka ga nan gurin? So ka ga nan wannan ƙahon da kake gani, ka gan su? Wayannan ƙahon in ka irga ɗaya, biyu, uku, ka zo kan na huɗu. To a nan gun ɗaya, biyu, uku, kan na huɗu a tsakiya kenan. To kenan nan gurin da ke da wuta shi zan ɗauka yanzu zan yi soldering, zan maka zooming, za ka ga inda zan yi soldering dan kai ma ka gani idan ka samu matsala irin wannan, ka gwada wuta a kwamfuta ta shigo ciki amma kuma wani gurin babu, musamman ɓangaren caji, ma'ana inda yake da 33 voltage. To za ka ɗauki gurin da yake da wuta da inda bai da wuta ka haɗe su a lokacin. Ka ga abin da nake da soldering iron? Ka gani? Yanzu wannan wuta ƙafar da take da wuta na haɗa ta da wadda ba ta da wuta. To bari ka ga abin mamaki. To abin da na yi shi za ka yi. Ka ga yanzu nan gun na haɗa ƙafar da take da wuta da wadda ba ta da wuta. So za ta yi mata me? Za ta taimake ta ta supplying ɗin me? Current me? To wannan point ɗin. Ka ga yanzu idan ka duba ka gani, ka ga nan duk ƙafafun mata ne, ka ga na haɗe wayannan guda biyun, wayannan guda biyun da ka gansu. Su na haɗe, ɗaya tana da wuta, ɗaya ba ta da shi. To abin da za mu yi a nan gurin ba, zan je in yi testing motherboard, bari in sa charger mu ga me zai bada. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Don Allah ku mana subscribing sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ok, to ka gani, ka ga ikon Allah ko? Ka gani gashi caji gashi ta cika, caji tana, kwamfuta ta nuna tana caji successfully. To da zan mai da wannan kwamfutar, ma'ana in sa power in kunna, ina da yaƙinin za ta power kuma insha Allah za ta yi display. Ka gani, bari in cire ka gani. Ka ga babu caji? Kaga kafin mu haɗe can gurin, idan muka samu muka kunna ba ta wannan. To abin da za mu yi, bara mu je mu gwada kwamfuta. Ma'ana bara mu saka motherboard, ma'ana mu gwada ta, mu kunna ta mu gani za ta power. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Idan dai har kana bin mu, za mu koya maka practically, presently, practically computer engineering. Presently, practically za ka koyi yadda za ka yi ainihin computer engineering a cikin sauƙi. Yanzu idan ka duba ina mai da clip na screen, sannan sai in ɗauko clip na power in ɗora a ciki. To process ɗin da kana yi haka za ka bi a wannan aiki. Idan ka samu kwamfuta, ina ƙara maimaita maka, ita wannan kwamfuta tana saka kayan awo da mita. Kar ka ce wai baka gwada ba, ko ka je kama aiki da za ka iya ƙona kwamfuta. Sai na aiki da mita na gane ƙafar da take da wuta da ƙafar da bata da wuta. Sai na ɗauki wutan nan da ƙafar da take da wuta na kai ta inda bata da wuta, saboda me? Suna mai supplying direct current, suna da the same current ne. Ka ga yanzu caja ta, ka gani ya bani jan, ka gani ja ta kama. So idan yana supplying 33 voltage, ya kasance gunda za ka kai ma wutar ya kasance shi ma 3 voltage ne. Idan 19 voltage ne, ya kasance 19 voltage. In 8 voltage ne, ya kasance 8 voltage ne. Idan 12 voltage ne, ya kasance 12 voltage ne. Kada ka je ka ɗau wata wuta direct kamar 19 voltage ka ɗauki ta kai ta can, ka je ka ƙona kwamfuta ka ce na saka. Ban koya maka wannan aikin ba. Lalle idan a 33 kake ko a 9 volt kake ko a 19 volt kake, to ka tabbatar da a wannan abun za ka yi. So abin da aka yi na ainihin saka caja, ka gani ga can in ka duba ƙasa za ka gani akwai danja, ga ta kawo danja. So abin da za mu yi yanzu, zan zo in danna power. Na zo na danna power kamar yadda na danna haka, to bari mu jira mu gani me zai kasance da wannan kwamfuta, za ta nuna kuwa. Kada dai ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Wonderful. Idan mai saurare duba ya ga, ka ga screen, wonderful, ka gani? Wonderful, masha Allah. Wannan aiki ya riga da ya yi, mun samu nasara, mun ainihin gama da kwamfutar da take da matsalar asa ko kuma makamanciyar irin wannan da take da irin wannan matsala. Meye matsalar ta? Ka saka caja ba ta kawo ba. Ka je kuma ka kwance motherboard, ka je ka yi tracing ɗin program cewar ainihin charging port naka, ma'ana yana supply ɗin wuta half to wuta, half to babu. To abin da za a yi a nan ko, lallai ina ƙara gaya muku, idan har kuka samu irin wannan matsalar, abin da ya kamata ku yi a nan shine Ku tabbatar da cewa kun san abin da ake a daidai ne. Kada ka je kai abin da ba daidai ba ka ce na saka. Abin da nake so da ku, ka yi wannan process ɗin da na bi, in dai direct in dai har correct ɗin daidai ne. Dan Allah ku yi min subscribe, sannan ku share ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Sai kun ji ni a bidiyo na gaba.